Wuraren bauta tun farkon wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa, wurare ne masu muhimmanci da daraja a idanuwan mutanen duniya, musamman wuraren ibada na mabiya addinin Kirista da kuma mabiya addinin Musulunci. Wannan dalili ya sanya ake samun majami'u da masallatai masu daraja da martaba da kuma dogon tarihin kafuwa a wurare masu yawa na sararin duniya.
اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
Garin Ikara da ke gabashin ƙasar Zazzau, cibiyar ƙaramar hukumar Ikara, na ɗauke da irin wannan wurin bauta mai dogon tarihin kafuwa. Domin kuwa yana ɗauke da tsohon masallaci da a duk faɗin garin da kewayensa babu wani gini da ya kai shi daɗewa a yanzu. Wannan tsohon masallaci yana da shekaru fiye da 100. Sarkin maginan Ikara, Dattijo Alhaji Haruna Ibrahim, wanda kuma shi ne ladanin masallacin a halin yanzu, shi ya yi mana wannan bayani.
Duk girman Ikara kaf gaba ɗayanta, in dai ba masallacin ƙwar gidan sarki ba na Zaria, shi ne girman wannan san masallaci. Don bayan su Audu Ɗangwani sun gina wancan, suka zo suka gina wannan masallaci. A ƙiyasi, idan masallacin nan an ce ya kai shekara 150, ba zan mamaki ba, ba wanda zai mamaki, tun da ya haura shekara 100. Sai dai gyara da aka yi na iyayenmu, kowane duk adon da aka yi shi a ciki da shi a makamancinsa a ciki, sai ainihin gyara da kwaskwareman da aka sake masa da kauri da iyayenmu suka, mai gidanmu kenan, shi kuma da tawagarsa aka sake wannan ado. Amma duk wani ado da ka sani, farkonsa tushen na Zaria ne aka biyo shi. Shi kansa Sarkin Zazzau Jafaru ya yi sallah a masallacin nan. Alhaji sun yi sallah a masallacin nan. Kaga tsohon tarihi kenan. Hakiman na ba wanda bai san darajar masallacin nan ba, wanda Allah Ubangiji ya nufa su zauna, ga gidansu aka yi musu gidansu, ga masallacin nan.
Menene burin ku ga wannan masallaci inda za ku samu yadda kuke so?
In mu son mu ne, muna fatan Allah Ubangiji ya sa masallacin nan a ci gaba da sallar juma'a ciki don tarihi.
Ikara tsohon gari ne da tarihinsa ya nuna cewa al'ummar Jukunawa suka fara kafa shi a bisa wannan babban dutse cikin ƙarni na 17, kafin daga bisani su ƙaurace wa yankin baki ɗaya. Shin me ya faru kafin Jukunawa su ƙaurace wa garin na Ikara da suka assasa kafuwarsa a wannan wuri? Madaucin Ikara, Alhaji Abdullahi Tanko Ikara, shi ya warware mana zare da abawa kan wannan al'amari.
Mai girma ɗan Majan Zazzau, ni mun yi fira da shi, Alhaji Balarabe Hussein, Allah ji kansa da rahama. Shi kuma ya zauna ne da wani farfesa a Jami'ar Ahmadu Bello. Sun kuma dubi tarihin Fulani da tarihin Haɓe. Wannan tarihi yana da zurfi, domin su Jukunawa sun zo ne tun zamanin Sarauniya Amina. Ita kuwa Sarauniya Amina, daga lokacin da ta yi sarki zuwa yau, an samu kimanin shekaru kusan 400 baya. Wannan dalili ya sa na ginu akan cewa Ikara za a iya kallanta da fuskar tarihi guda biyu. Wancan sun zo ne saboda su samu mafaka. Su Jukunawa. Domin sun yi yaƙi da Sarauniya Amina, kuma sun yi yaƙi da Kano, mutanen Kano. Saboda haka a wannan lokaci idan Kanawa sun fafaro su, su babu inda suke tafiya su nemi mafaka sai inda duwar watsi suke. Kamar yadda hakimin Ikara ɗan Majan Zazzau suka fira da wancan farfesa ya gaya mishi, ni kuma na je na same shi muka interview. Idan sun taho za su ga ba za su tsaya ko ina ba sai inda duwar watsi suke. Da sun zo za su riƙa cewa, "Ikara, Ikara, Ikara." Sai na ce, "Ah, ranka daɗe, me kenan Ikara, Ikara, Ikara?" Sai suka ce, sai ce a bisa yare na Jukunawa, mu fake, mu ɓuya, mu laɓe. Wannan shine ma'anar Ikara. Daga baya ilimi na tasarifin ginin kalma An shiga nahawu kenan. Aka canza kalmar daga Ikara ta koma Ikara. Ba shi kaɗai ne ya min wannan fassara ba ne. Manajan babban banki na Kafanchan mutumin Jukun ne, Taraba. Da ya gani na je ina neman wani abu a banki, ya ga an sa sunan Abdullahi Tanko Ikara, sai ya ce a kira ni. Da na shiga sai ya ce, "Kai bawa na, da ka zo min banki, me isa baka zo ka gaisuwa ba?" To dama Allah ya sa ina da ilimin abin. Sai na ce, "To ai Bajukune duk inda ya ga ɗan Ikara ya kamata ne ya tsuguna ya gaishe shi, saboda da ba dun mu ba da Kanawa sun cinye ku. Mu ne muka zo muka ba ku mafaka a duwar watsin da Allah ya ba mu a nan Ikara. Kuka shiga, kuka ci karenku babu babbaka." To da suka gama sai ya ce, "Eh, ka faɗi gaskiya, haka ne, amma ma'anar Ikara ɓuya ne, laɓewa ne, fakewa ne." Ka ji yadda muka yi fira da Eh, ga yaren Jukun.
Yaren Jukun.
Ban gama natsuwa da maganar da i faɗa ba sai da na zo Federal College of Education Zaria, FCE. Rijistara ɗinta Malam Ɗanjuma, shi ma mutumin Taraba ne. Shi ma fayil ɗina da ta je zai sa min hannu, bayan an ɗauke ni aiki, sai i ga Abdullahi Tanko Ikara, sai ce ba zai sa hannu ba sai an kira ni. Ina zuwa sai ce, "Ai kai bawana ne." Kaga maganarsa ta yi daidai da ta wancan Bajukune da ke Kafanchan. Sai na ce, "Ya ne na zama bawanka?" Sai ya ce da ni, "Ai dole ka zama bawana, saboda ga Ikara nan a jikinka. Ai ba Ikara ba ne, Ikara ne. Kai bawanmu ne. Wannan ma'anarta mu ɓuya, mu je mu sami gindin dutse mu shige, kada a zo a ci mu da yaƙi, mu fake." Sai na ce, "Au, ma'anar Ikaran kenan, ku kenan ku kuka sa mana wannan suna." Sai ce, "Ko shakka mu daina, Allah bai yi zaman mu ne a Ikara ba, kamar yadda tarihi yake nunawa. Daga nan bayan an gama yaƙi, an yi sulhun yaƙi, muka koma Taraba inda muke a yanzu." Wannan magana ina ga za ta yi kama da gaskiya. Dalili na shine, duk wani tarihin gari na ƙasar Hausa za ka tarar waɗanda suka kafa shi, an kafa shi tun kusan ana yaƙe-yaƙe ne. Waɗanda suka kafa shi ba su suke zaune a garin ba. Bari in baka misali, Kano, Tsumburbura da suka zo suka sauka a Dutsen Dala suka kafa Kano, yanzu ai ba su ba ne, sun tashi tuni sun tafi. Idan ka ɗauki Kajuru nan kusa, Bare-bari suka kafa garin Kajuru, amma yanzu waɗanda mazauna Kajuru Hausawa ne, sai Fulani da suka zo suka kewaye, sai yarurrukan da ke wurin. Saboda haka wannan zai iya tabbatar da bayanin Ikara, Jukunawa in su ne suka zo suka sa mai suna, ba lalai su su zauna ba, domin a yanzu duk Ikara gabaki ɗaya babu Bajukune, kuma babu gidan Bajukune. Wannan yana iya sa ma mutum ya ɗan ji raɗaɗin bayanin, ya bayanin ya taho haka kuma babu Bajukune. Eh to, ba abin mamaki ba ne.
Shi kuwa Sarkin Hayin Bawa Ikara, Alhaji Sule Ɗan Yaro, wanda ya jagorance mu har zuwa kufayin tsohuwar fadar Sarkin Ikara na Jukunawa, ya yi mana ƙarin haske kan zaman Jukunawa a Dutsen Ikara da kuma barinsu garin.
Daga nan suke tashi su je Kano su da ba da wannan su yaƙi. Da haka suka kafa Yakasai ta Kano. Bayan sun kafa Yakasai ta Kano, suka tunkari Katsina. Har a wancan tsohon zamani. Har sun yadda Sarkin Katsina na wannan lokacin ya nemi ya miƙa wuyarsa. Sai 'yar limamin Katsina ta ce ita bata yadda ba. Tana ja, cikin dare aka shiga roƙon Allah. Gari na wayewa sai suka yi kudu. Sai suka biyo ta Zaria, suka aje kafa Tudun Jukun. Sai suka ƙara gaba, sai suka kafa Yakasai ta ƙasar Soba. Addu'a dai na aikinta. Daga nan suka yanka da da suka tafi suka ɓace ɓat. Sai a ainihin inda suke a yanzu, ƙasar Jukuna, jihar Taraba. To nan suka je suka zauna suka kafa da zango. Akwai wanda ya taɓa zuwa don musamman don ya tambayi tarihin Ikara. An kuma ba shi ya koma.
Daga can.
Daga can. Saka wannan ƙaton dutse da ka gani, nan fada take, nan rijiyarsu take, nan ainihin rumfar da suke hango yaƙi ko za su kai yaƙi ko aka kai musu su ɓuya su zauna, nan suke zama. Suke ɗiban ruwa, can ga shi a ƙasa, ga kuma fadarsa, jama'a su kuma suna kewaye da shi a kan dutse. Katanga kenan. Katanga fada kenan. Rijiya za ka ganta cikin tana da lungu ya tafi. Allah kaɗai san iyaka zurfinta.
Wato da ruwa a wurin.
Da ruwa a gurin, mun girma mun wayo mun san akwai ruwa a gurin. Shekara 10 ko 20 baya da suka wuce, akwai inda aka samo ƙatuwar kwataniyarsu. To masu faka ƙasa suka fasa don ba san daraja abin ba.
Wannan wuri a inda ka gan mu a zaune shine ake kira Rumfar Dutse.
Na Ikara.
Na Ikara. Rumfar Dutse ta Ikara. Kuma mafaka ce ta mutanen Ikara saboda mahara. Lokacin da aka yi ta yaƙe-yaƙen farko, duka Abokan gaba idan sun haro jama'a, nan yana ɗaya daga cikin wuri na farko da ake ɓuya a fake. Shi yasa ka ganta, Allah mai iko buwayi gagara misali ya ajiye ta daidai da amfanin al'umma.
To me yasa ake ce ma dutsen Dutsen Lungu?
Yawwa, wannan babban dutse ana kiransa Lungu, Dutsen Lungu, amma asali Dutsen Ikara ne. Dalilin da yasa ake kiransa Dutsen Lungu, Jukunawa su suka kawo sanadiyar da aka raba garin Ikara biyu. Muna da Lungu, muna da Kuka. Akwai sansaninsu, dandalinsu, idan sun je an koro su daga Kano, ba sa zama a ko'ina, za su ɗebo shanu da awaki da dabbobi su zo daidai gidan sarkin, gidan mai yaƙi, uban su Sale Namande. A nan ana kiran shi Unguwan Yayi. A wannan wuri ne za su zubar da wa'annan nama da suka zo da shi, da shanu da awaki, su yanka, su ci, su bushashashu, su ife ifansu. Daga nan idan sun tafi, mutanen Ikara na wancan zamani su kuma sai su je abin da suka rage su kuma su kwakwashe su yi amfani da shi. To wannan wuri sansaninsu da suke zama, sai ya zamanto an tsaga Ikara biyu a daidai wurin. Sai ya zamanto kamar ya zamanto idan duk ruwan da zai gangaro daga dutse sai ya zamanto ta nan yake bi, sai aka yi kwalbati, sai aka tsaga Ikara biyu. Ɓangaren gabas sai ta koma Kuka, ɓangaren yamma sai ta zama Lungu. To wannan ko dutse yana ɓangaren yamma ne, don haka i zama Dutsen Lungu.
Tarihin Ikara ba zai cika ba har sai an yi maganar yawa da kuma tasirin da ke ƙunshe a duwatsun da suke kewaye da garin. Ɗaya daga cikin waɗannan duwatsu shi ne wani babban dutse da ke gabas maso arewa da garin mai suna Dutsen Zaki. Wannan dutse a tsohon zamani da kuma yanzu yana ɗauke da koguna masu yawa da miyagun dabbobi ke ciki. Wasu mafarauta 'yan garin suka kai mu wasu ɓangarori na wannan dutse domin ganin ƙwaƙwaf.
Dila, abu da sauran ƙwaranni duk da su a nan wuri.
A ciki?
Insha Allah.
To mutane na shiga ne?
Mutane ana shiga shi.
A da ko har yanzu?
Har kwanan gobe in ka rufe idonka za ka iya shiga.
Amma mutum ba zai ji tsoro ba?
Ni dai ka gani ban taɓa shiga ba. Amma a wa'inda muke tafiya da su akwai masu shiga. Akwai macizai manya-manya. Ko yanzu ɗarin da mu gani nan, inda Allah ya sa ka gan shi, za ka yi mamakin girman shi. Shi wancan bawan Allah ai ya gan shi.
Yanzu nan zuwan mu ɗin nan?
Yanzu nan insha Allah zuwan mu.
Eh, kafin mu mu iso ne sai ya gudu.
Ya ka shige ciki.
Akwai wani Bayarabe da aka taɓa yi a nan garin, ya zauna ya bar Ikara 1966. Ya bar Ikara, eh. Da ya daɗe a nan garin, mun girma mun gan shi ne. Sana'ar shi harbi, amma yakan sayi gyaɗa na kamfani UAC yake sai ma gyaɗa. To yakan nan ma ta yi sai ya zo ya farautar shi. Ya taɓa zuwa nan ya sami ainihin gajimare, ya harbe shi. Ya ɗauki gajimarin da nauyi mai gashi kamar za ka gan shi kamar siffar mummuna mai ban tsoro, ya kai gidansa. Ƙarshen abin shine hanyar ajalin matarsa, hanyar ajalin 'ya'yansa, shi ma kanshi ya susuce. Dalilin barin shi garin kenan.
Daga wannan dutsen?
Daga wannan dutsen.
To me yasa ake ce mishi Dutsen Zaki?
Saboda akwai zakin a wurin da.
Kamar yadda bayani ya gabata, garin Ikara ya yi rayuwa ƙarƙashin Jukunawa kafin wasu al'ummomi su zo su gaje garin daga baya. Madaucin Ikara shi ya faɗa mana mutumin da ake da yaƙinin shi ya farfaɗo da rayuwar Ikara mai suna Abubakar, wanda aka samu bayanin ya taso ne daga garin Gadas da ke ƙaramar hukumar Kubau.
Lokacin da Abubakar izo Ikara, ko kuma in ce ya zo ya nufi Ɗan Lawan, sai sarkin Ɗan Lawan mai suna Zaki ice wani malami ya ce je wajen wani malami, shi ne zai gaya mishi inda ya kamata ya zauna, tunda ka san su mutanen da ba sa komai sai sun nemi sa'a. Saboda haka wannan malami ice, to na ji bayaninka, abin da ya dace da kai shine ka koma ga wani dutse can, ya nuno wannan dutse da muke kusa da shi. Eh, ya ce ka je kudu da shi, ƙasan dutsen nan ne mazauninka na farko. Don haka Sarki Abubakar, wannan gida da muke ciki kufayinsa ne, shine ginin farko mu a Ikara a tarihi. Tun yana tsangaya, yana bukka, yana kara da aka gewaye har ya koma gini irin na da. Kuma duk inda ka lura za ka ga kukoki ga su nan, da ganin su kai ka san nan akwai ajiyar Allah, ba na yanzu ba ne.
To wannan lalle wannan shine kufayin farko da Sarkin Ikara Abubakar ya fara zama.
Kafin shi wannan Sarkin Ikara ya zo.
Na'am.
Babu mutane a wannan wuri?
A nan wurin inda muke magana a matsayin sarauta babu wani.
Babu sarauta.
Eh, babu sarauta. Sai dai Magaji ya zo ya tarar da mutane tsalli tsalli, amma kuma ba a haɗe ba. Mafi yawan su maguzawa. Ko da mutane suna zazzaune a wannan lokaci da Magaji izo ya same su, shi Abubakar kenan, ba su da wani tsarin sarauta da suke karkashi da suke aiki da shi, sai dai kawai shekaru, wane shine ya kamata a je wajen shi ba da shawara, ana zaune kara zube. Amma da izo sai aka hassasa Sarauta.
sarauta.
Babu tababa shine Sarkin Ikara na farko.
Shi Sarki Abubakar.
Eh, shi Sarki Abubakar. Kuma wannan wuri da muke tsaye kufayin gidansa ne da ya zauna.
Duk da kasancewar Sarki Abubakar shi ne tarihin Ikara ya bayyana shi a matsayin Sarkin Ikara na farko, an samu ƙarin gidajen masarautu biyu da suka jagoranci masarautar zuwa yanzu, wanda Sarkin Ikara Malam Yusufu Basulluɓe da ya fito daga Kwasallo a ƙaramar hukumar Soba ya kafa.
Shi Malam Yusufu Basulluɓe ne Bafulatani, asalin masarautar.
Sai kuma gidan da sarauta take a yanzu, wadda Sarki Abubakar na biyu daga Ricifa ya assasa kafuwarta. An yi sarakuna masu yawa a garin zuwa yanzu da kuma hakimai a gundumar Ikara ƙarƙashin masarautar Zazzau, domin garin bai taɓa cin gashin kansa a matsayin masarauta ba. Alhaji Sule Ɗan Yaro ya bayyana mana irin hakiman da gundumar Ikara ta yi zuwa yau.
Mun yi Gidaɗo, mun yi Abdullahi, mun yi Lawal, mun yi Madaki Shehu Ɗan Talatu jikan Yaro mai raƙumin dawakai bayan Basiru da Wali. Uba ne a gurin Walin Zazzau na yanzu. Sai aka tashe, sai aka mai shi Maƙarfi, sai aka dawo Muhammadu Dallatu, shi ma ɗan sarki ne. Duk iyalan Sarkin Zazzau Abdullahi ne. Daga shi sai aka sake dawo da Madaki, sai zama na biyu da wayanmu wannan. To bayan Madaki sai aka tashe shi, sai aka ba shi consularship, sai ya koma Zaria. Sai aka kawo mana Fagacin Zazzau Muhammadu. Fagacin Manzo Muhammadu bai wata 6 ba sai ya tashi, sai aka koma shi Maƙarfi. Da aka ɗauko sai aka sake dawo mana da Madaki, ya zama na biyun shi kenan. Ka fahimci wannan? To daga nan sai aka ɗauke, bayan ya koma can shi, sai aka kuma ɗauko mana Makama Halliru, Zabo mai gonan tashi uban ɗan giwa, sai ya zama.